Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Babbar magana, yanzu yanzu sababbin ministocin da aka naɗa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya ɓangaren tafi da harkar tsaro, wato Matawalle da kuma Badar Talamis, wato dai shugaba da kuma mataimakinsa, yanzu yanzu sun shiga zaman tattaunawa na gaggawa wajen ganin cewa an ceto kuma an farfado da harkar tsaron da ta shuɗe a ƙasar ta Najeriya. Wannan kama aiki da mutanen da Bola Ahmed Tinubu ya naɗa ministoci, kowa a nasa ɓangaren da yake yi, hakika ya bada tabbacin cewa Bola Ahmed Tinubu gyara ya zo yi ba barna ba, duba da mutanen da ya naɗa ga baki ɗayansu kowa ya kama aiki a nasa ɓangaren, wanda waɗansu mutanen suke hange da ganin cewa ai bayan an rantsar da su ɗin babu abin da za su iya wa mutane, su ma sun zo ne domin lalita su ta ƙara ɗiban hatsi. Sai dai a wannan lokaci kuma an tabbatar da cewa ai su dama lalita su ta daɗe da ɗiban hatsin, don haka dole ne yanzu za su tsaya su yi wa mutane aiki, wanda kuma dama abin da ya dace ɗin kenan. A yanzu dai zaman tattaunawar da ake ba a fitar da takamaimai abin da aka yanke hukunci a kai ba a dangane da yanayin yadda za a shawo kan matsalar rashin tsaron da take fuskantar wannan ƙasa ta Najeriya, ta yadda har da aka ɗauko yaƙin maganar yaƙin da za a Nijar, 'yan Nijar ɗin suka fara samun bakin abin gori akan cewa ƙasar Najeriya ita da ba ta da ingantaccen tsaro sai ita ce za ta ce za ta je ta yaƙi wata ƙasar wanda ta kasa yaƙar 'yan ta'adda da suke ƙasanta, ko kuma dan dama tana da goyon baya ne su ita ƙungiyar ta'addancin a gwamnatance. To yanzu dai kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin irin alwashin da aka ɗauka a dangane da 'yan ta'addan, ku biyo mu da subscribe tare da ƙararrawar sanarwa don jin menene. Yanzu haka dai an tsare ido kuma an yi shiru an yi zugum a dangane da tsare idon da ake yi wajen ganin cewa wanne irin mataki waɗannan shugabannin tsaro kuma ministocin tsaro na Najeriya za su ɗauka a dangane da zaman mitin ɗin da suka shiga tattaunawa. Lalle babu shakka abun gori ne a gare mu daga kan 'yan ƙasa Najeriya, haka zalika da wajen ƙasa Najeriya, yanayin yadda makwabtan ƙasashen mu suke ganin cewa ai mun kasa ba da ingancin tsaro a ƙasar tamu ta Najeriya, sai yanzu kuma muke batun yaƙar wata ƙasar. To akan menene za mu yaƙi wata ƙasar wanda mu ma ƙasar mu ba a kwance take a hankali ba, wanda kuma mu ma muna da buƙatar a ce mun yaƙi irin abubuwan da suke a tare da mu? Na farko dai fatara da talauci, na biyu kuma ɓangaren yanayin rayin tsaro yanda ake kashe mutane, wanda aka mai da rayuwar mutane ba a bakin komai ba, musamman wannan babbar ƙungiya ta Najeriya ɗin take da nafe da kuma Boko Haram. Har yanzu wayannan ƙungiyoyi suna ci gaba da cin karensu babu babbaka a wannan ƙasa ta Najeriya, wanda kullum ta ci ba ta ci ba ta ci ba ta ci ba ake cewa za a tsaye kuma a dakatar da dukkanin wani wanda ya kasance mai hannu da ganin cewa shine nan yake ba wa wa'annan 'yan ta'adda dama wajen ganin cewa sun ɗauke mutane ko kuma sun je sun yi amfani da damar su wajen munana mutanen. A wannan lokaci sai wani tabbaci ya fito mana da cewa waɗannan sababbin ministoci da Bola Ahmed Tinubu ya naɗa, hakikanin gaskiya fa yanzu kawai irin aikin da za su yi shine ganin cewa sun dawo da martabar tsaron da yake a ƙasa Najeriya kuma sun kare haƙƙin dukkanin wani mutum wanda ya kasance ɗan ƙasa Najeriya ne. Yanayin yadda aka rasa samun makoma ingantacciya a dangane da tsaron Najeriya. A wannan lokaci mu dai bamu da abin da zamu ce sai dai mu yi fatan alkhairi a dangane da manufar da take a cikin zuciyarsu. A dangane ko da zaman tattaunawar da suka shiga, a irin abin da za su tattauna a kai kenan wajen ganin cewa an kankarowa Najeriya haƙƙinta a dangane da waɗanda suka yi kaka gida wajen ganin cewa sun zalunci talakawa kuma sun musu barazana da rayuwarsu, haɗe da ɗauke mutanen 'yan garkuwa da mutane, suna ɗauke mutane suna cewa sai an kawo masu waɗansu maƙudan kuɗaɗe. Hakika wannan al'amari ya kau a cewar Matawallen da kuma Badar Talamis ɗin. Fatan mu dai a nan Allah Ubangiji ya ba su cikakkiyar dama da iko wajen ganin cewa an tallafa wa Najeriya ko ta wace hanya ce. Ku ci gaba da yi mana comment da liking, masu sauraro.